Yafe bashin da ake bin NNPC da Tinubu ya yi ya isa ya sa a tsige shi, inji jam'iyyar ADC. Hukumar INEC ta musanta fitar da jadawalin zaɓen 2027. Shugaban APC ya ayyana Fubara a matsayin jagoran jam'iyyar a jihar Rivers. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Jam'iyyar adawa ta ADC ta soki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan amincewa da yafe wani ɓangare na bashin NNPC, tana cewa matakin ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Jam'iyyar ta ce an yanke shawarar ne ba tare da amincewar majalisar dokoki ba, lamarin da ka iya rage kuɗaɗen da ake rabawa jihohi da ƙananan hukumomi. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ADC, Malam Bolaji Abdullahi ya fitar, jam'iyyar ta ce an cire bashin NNPC daga lissafin asusun tarayya da umarnin ɓangaren zartarwa kaɗai, tana mai jaddada cewa kundin tsarin mulki ya tanadi a bi doka kafin ɗaukar irin wannan mataki. ADC ta gargaɗi cewa babu iko da shugaban ƙasa ke da shi na soke kuɗaɗen da suka dace a rabawa dukkan matakan gwamnati. Tana zargin Tinubu da karya kundin tsarin mulki tare da cewa irin wannan mataki na iya haifar da buƙatar ɗaukar matakan ladabtarwa a majalisa. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a jihar Kano kuma daga cikin waɗanda suka assasa tafiyar Kwankwasiyya, Dr. Adamu Ɗangwani, ya musanta zargin cewa wasu tsofaffin abokanan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun ci amanar tafiyar. Ya ce masu wannan zargi ba su fahimci ma'anar cin amana a siyasa ba. Ɗangwani ya bayyana cewa Kwankwasiyya ba mallakin mutum guda ba ce. Mutane shidda ne suka ƙirƙiro ra'ayin da sunan tafiyar, ciki har da shi kansa da wasu jigajigan siyasa da masana. Ya ƙara da cewa sauyin matsayi a siyasa abu ne na al'ada, kuma ba dole ba ne a ɗauke shi a matsayin cin amana. Ya kuma ce rabuwa tsakaninsa da Kwankwaso ba ta samo asali ne daga saɓani ko ƙiyayya ba, illa kawai bambancin ra'ayi. Ɗangwani ya nuna ƙwarin gwiwar cewa APC za ta yi nasara a Kano, yana kira ga al'ummar jihar su mara wa jam'iyyar baya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta ce ba ta fitar da jadawalin zaɓen gama gari na 2027 ba, tare da ƙaryata rahotannin da ke yawo a wasu wurare. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai na INEC, Adedayo Oketola, ya fitar, inda ya ce labarin ba gaskiya ba ne kuma an yi shi ne domin ruɗar da jama'a. INEC ta jaddada cewa tana aiki ne bisa doka, inda ta ce sashe na 28 na dokar zaɓe ta 2002 ta tanadi fitar da sanarwar zaɓe kwanaki 360 kafin ranar zaɓe. Hukumar ta buƙaci da kafafen yaɗa labarai su yi watsi da rahotannin bogi, tana mai cewa duk jadawalin da za ta fitar nan gaba za ta sanar da shi ne ta hanyoyinta na hukuma kawai. Rahotanni daga Babban Bankin Najeriya (CBN) ya nuna cewa kuɗin da 'yan Najeriya ke kashewa wajen neman lafiya a ƙasashen waje ya ragu ƙwarai a rabin farkon shekarar 2025 idan aka kwatanta da makamancin lokacin a 2024. Rahoton ya bayyana cewa an samu gagarumar raguwa a wannan ɓangare, alamar sauyi a yadda ake tafiyar da harkar neman lafiya a waje. Bayanan sun nuna cewa bayan wani ɗan tashin kashe kuɗi a farkon 2024, kashe kuɗin ya ragu sosai a watannin da suka biyo baya, kuma wannan yanayi ya ci gaba har zuwa 2025 ba tare da sauyawa ba. A shekarar 2025, kashe kuɗin ya kasance ƙasa a kusan dukkan watanni, abin da ke nuna raguwar tafiye-tafiyen jinya zuwa ƙasashen waje. Masu sharhi na danganta wannan raguwa da tsauraran matakan musayar kuɗaɗe, ƙarancin samun kuɗin waje da kuma ƙara amfani da asibitocin cikin gida. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Farfesa Nentawe Yilwatda, ya ayyana gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a matsayin jagoran jam'iyyar APC a jihar, tare da cewa jam'iyyar za ta mara masa baya idan ya lashe zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar domin wa'adi na biyu. Yilwatda ya bayyana haka ne a shirin Hard Copy na Channels TV, inda ya ce Fubara shi ne jagoran APC a Rivers, amma dole ne ya yi aiki tare da sauran jigajigan jam'iyyar a jihar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da taƙaddama.
Ta siyasa tsakanin Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike kan jagorancin jihar. Shugaban APC na ƙasa ya jaddada cewa jam'iyyar za ta mutunta sakamakon fitar da gwani, yana mai cewa duk wanda ya yi nasara a zaɓen fidda gwani shi ne za a marawa baya ba tare da nuna fifiko ba. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Yafe bashin da ake bin NNPC da Tinubu ya yi ya isa ya sa a tsige shi, in ji jam'iyyar ADC. Hukumar INEC ta musanta fitar da jadawalin zaɓen 2027. Shugaban APC ya ayyana Fubara a matsayin jagoran jam'iyyar a jihar Rivers. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance.